أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar babban malamin musulunci Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani Ash-Shafi'i, Allah madaukake jikansa da rahama. Karatun da muke gabatar da shi a masallacin Bilal ibn Rabah da ke Tula Close a unguwar Fadamar Bada a cikin garin Bauchi. Yau shine wuni na 29 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1446, yayi daidai da 31 ga watan 12, wato wunin ƙarshen shekara kenan ko shekarar boko 2024 miladiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu faɗin daidai, ba mu ikon aiki da daidai. Wannan kuma shine darasinmu na 82, kashi na biyu a cikin wannan littafi. Muna cikin Kitabul Jana'izi, ɓangaren littafin da ke magana akan jana'iza, abin nan da yake jiran, abin da muke jira ɗin nan dai dole sai an mana. Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. Za mu tashi hadisin Abu Huraira, wanda shine hadisi na tara a cikin babu. Malam ya ce wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu. Rawahu Ahmadu wa Tirmidhi wa hasana. Hadithin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce nafsul mu'min, ran mumini, mu'allaqa, abar racewa ce, bidainihi, da bashinsa shi da ake bin sa, hatta yuqda anhu, har sai an biya masa bashin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ran mumini. Wannan abin ya shafi mumini ne shi kadai, saboda shi kafiri yana da wata matsala da tafi wannan ai. Yana da matsalar da tafi wannan da za a makare shi da ita, shine rashin imaninsa da Allah. Amma matsala ce gare shi bashi shi ma. Idan har ta zama matsala wa mai imani, yaya marar imani zai sha? Nan saboda ana jan hankalin mai imani ne, kai a matsayinka na musulmi ka mai da hankali da maganar bashi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai amfani da lafazin mu'mini, nafsul mu'min, ran mumini. Al-mustaghraqa li jami'il jinsi, dukkan jinsin mumini ya shiga cikin wannan faɗin manzon Allah al-mu'min, maza da mata. Duk ran mumini, ran kowane mumini, mu'allaqatun, abar riƙewa ce, bidainihi, saboda bashin da ake bin sa. Har sai an biya masa wannan bashi. Allah ya ji kan Ibn Hajar da rahama, ya kawo wannan hadisin a Kitabul Jana'iz saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, kai a matsayinka na musulmi da ka san zaka mutu, to kai ka taka tsantsan da bashi, kai taka tsantsan da harkar bashi.
Shi bashi fa dama dole ne yake sa a ci, larura take sa a ci bashi, amma bashi ba kwalliya ba ne. Gani zulmun, kin biyan bashin me shi, annabi ya ce zalunci ne. Kana da shi, ana bin ka bashi, ka ƙi biya. To duk ran da duk tsawon lokacin da kai kana riƙewa bashin mutumin da kana da ikon biyansa, zaluntarsa kake. Ko ka biya shi, to akwai wani haƙƙi na zaluntarsa da kai da ka riƙe masa tsawon lokaci baka biya shi ba, matuƙar kana da iko. Wani dama can daga farko ya nemi ya ci bashin ne ba da niyyar biya ba, ba zai samu taimakon Allah ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi man akhadha amwalan nasi yuridu ada'aha adda Allahu anhu wa man akhadhaha yuridu itlafaha atlafahu Allah. Duk wanda ya karɓi dukiyar mutane yana nufin biya, to Allah zai biya masa, Allah zai taimake shi wajen biya. Wasu ma malamai suka ce wannan hadisin yana nuna ko ya kasa biyar ma, in dai da niyan biya ya karɓa, bai samu halin biya ba, to Allah zai biya masa bashi. Haka wasu malamai suka fassara hadisin, addallahu anhu, Allah zai biya masa. Wasu suka ce addallahu anhu ana nufin cewa a nan duniyan Allah zai taimake shi ya biya, amma duk wanda ya karɓa yuridu itlafaha, kawai so yake kashe kuɗin mutane, ba zai biya ba, to haka Allah zai lalata lamarin, ya lalata lamarin dukiyar, bata amfane shi ba kuma bai biya ba, ko ranar alkiyama a tambaye shi. To sai dalilin hikima kenan ta Ibnu Hajar na farko da ya kawo wannan hadisin, ka tuna za ka mutu, da haka kai taka tsantsan na bashi. Abu na biyu shine mu gane cewa idan mutum ya mutu, farkon abin da ake yi a cikin dukiyarsa bayan shirya shi da za a yi a masa jana'iza a cikin dukiyarsa, abin da ake fara yi to a biya masa bashinsa, don yana cikin matsala ba a biya masa bashi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nafsuhu mu'allaqa, zuciya ransa yana rataye. Kaga daga jin wannan dai kalmar, ka san ba kalmar daɗi bace, ka san ba kalmar ce ta daɗi ba. Manzo Allah ce ta yi qudanu har sai an biya masa bashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda tsawatar akan maganan bashin, yasa idan mutum ya mutu a farkon daular musulunci, idan mutum ya mutu, manzon Allah ce hal alaihi dainun, akwai bashi a kansa? In aka ce eh, sai manzon Allah ce sallu ala sahibikum, ku je ku masa sallah, ba da ni ba. Kaga dole hankali zai tashi ko? Duk wanda kaga ya rasu, manzon Allah ce dan ana bin sa bashi, ya ce ku je ku masa sallah, ni ban da ni. Kai in kana da hankali ai zaka ɗauki duna, ka mai da hankali kar kai ma bashin ya hau kanka. Hadithin Abu Dawud da Nasa'i da al-Imam Ahmad ibn Hanbal, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo wata jana'iza, ya ce hal alaihi dainun, ana bin sa bashi? Qalu na'am, suka ce eh. Alaihi dirhamani, suka ce ana bin sa dirhami biyu. Manzo Allah ce ku masa sallah. Sai da Abu Qatadah al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya Rasulullahi alayya dirhaman, ya ce ya ma'aikin Allah, dirhami biyun suna kaina, na ɗauke su. Sai manzon Allah ya masa sallah. Washe gari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Abu Qatada, ya ce ma fa'ala dirhaman, yaya labarin dirhami biyun nan, ka biya? Yace a ban biya ba. Washe gari kwana na biyu manzon Allah ya sake haɗuwa da Abu Qatada saboda muhimmancin biyan, ya ce ma fa'ala dirhaman, yaya labarin dirhami guda biyun nan? Yace na biya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce al'ana Burridat alaihi jildatuhu, ya ce yanzu ne aka sanyaya masa fatarsa, haka annabi ya faɗa. Kenan ba lafiya yake zaune ba. Ko da mu fahimci me manzon Allah yake nufi da fatarsa ta yi sanyi ba, ka san dai da ɗin ba cikin da zaman lafiya yake ba. Amma yau mutane har ƙofa biyu wasu suke a gidansu. In an masu bashi sun zo ya fita ta ƙofar baya. Wata masifa yau da shiga cikin gidajenmu shine mata da cin bashi. Mata bashi, ka gana rikici, sai dai kaga an kawo maka sammaci kawai a ce matarka ne ta rungumo bashi, ta shiga a dace, ta yi ɗaukan fari, ta daina zubawa, ta yi adashen kanuri. Eh, aka shaka wani ya ce wai adashen kanuri ne, wai da ya ɗauka ya ce ya shiga adashe, ya ce shi ɗaukan fari yake so, yana ɗauka ya ce to ya fita. Allah ya sauka. To shi yasa al-Imam al-Bukhari ya ka al-Imam Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin. Idan mamaci ya mutu, farkon abin da za a mai da hankali akan a dukiyarsa shine a biya masa me? Bashi. Ka san yau ana samun hatta ƴaƴa magada su ce ba za su biya bashi ba. Ka mutu ka bar dukiya, amma bashin da ake binka dukiyarka za ta iya biyan bashin, su ce to su mai za su samu? Tsabar rashin tausayi. Kuma za ka samu cewa duk buge-bugen da yake wannan bashin ya hau kan nasa duk akan iyalan ne. Allah duk kai duk buge-bugen ba dan su ba ne. Faɗi tashin da ake dan wa ake yi? Dan su ne. Galibi su ne. Gina musu gida ku shiga, to kai kai da zaka shiga ne? Dan wurin da zaka kwanta gaba ɗaya bai wuce girgiman kabari ba, sauran duk su za su cika. Yan mota ne ku hau tare, abinci kafin ka ci ma sun ci. Kwarai kuwa. Wani ya sayo zabuwa ya masa dambu, ɗansa sai ya ɗauki wayar mamansa ya kira baban, ya cika bakinsa da dambun zabuwa. Ya ce baba an maka dambu, baki a cike ce, ya ce an mana dambu ko an min dambu ko an mana. To duk dan su ne wannan buge-bugen, amma akan samu ibtila'in da wai a ce wai ba shi, wai wasu su ce wai ba za su biya ubansu ba shi ba, ko mata su ce mijinsu ba za a biya ba, su yadda ba. To ai wannan umarnin Allah ne, ba a raba gado sai an yi mai. Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarad wa in kanat wahidatan falaha an-nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Ya an cire bashi, in akwai wasiya ma sai an yi, in bata wuce 1/3 na dukiyar ba. Yasa Allah ya ta maimaitawa, in ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, in ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, in ba'di wasiyatin yusa biha, saboda a gane girman bashi akan mutum. Amma lokacin da gwamnatin musulunci ta kafu, aka samu arziki, aka samu wadata, abin da manzon Allah yake yi na da sai an biya wa mutum bashi ya masa sallah, sai manzon Allah ya canza. Idan mutum ya mutu sai ya ce hal alaihi dayn? In aka ce eh, sai manzon Allah ya ce alayya qada'uhu, ya ce ni ne zan biya. Gwamnatin musulunci ta samu kuɗi, dama babu kuɗin ne. Ai in akwai kuɗi manzon Allah ba zai bari a ɗaure ran mumini ba akan kuɗi. Da haka lokacin da aka samu wadata, idan akwai bashi sai ce aka ce eh wa alaihi dayn alayya qada'uhu.
Faman taraka faman tufiya fa alaihi dainu fa alaihi qada'uhu. Yace duk wanda ya mutu ana bin sa bashi yana kaina zan biya. Wa man taraka malan fali warafatihi, amma in ya ba kuɗi ku je ku raba wa magadan su, ni ba ruwan magada su ɗauka. In bashi ne ku kawo mu, in kuɗi ne ku kai wa magada. Sallallahu alaihi wa sallam. To kaga yanzu dan bala'i, Allah ya tsare mu. Wannan dokar harajin da ake magana, wai an ce gado ma sai an cire masa haraji. Haka aka ce. Wanda ya kamata ne a biya wa mutane bashi kamar yadda manzon Allah yake yi. In aka samu gwamnati aka samu wadata, masu bashi ma duk a biya musu. To yanzu dan abin da aka bari din ma a sani ba akwai bashi, bashi zai cinye, an ce sai an kagaba masa haraji shi ba. Wannan hadisin zai gwada mana wajabcin biyan bashi na mamaci ba da ma'unatu tajhiz. Abinda ake gabatarwa akan bashi kawai shine yi gabatar da jana'izarsa, sai ya masa likkafani. In wurin da za a binne shi sai an saya, kamar yadda wasu ƙasashe a duniya wurin da za ka binne ma sai ka saya, to a saya. Hayar da motar da za ta kai shi, duk abin da ya yi bukatan kuɗi kafin a yi jana'izarsa, to wannan shi ake fara cirewa. Da an yi wannan kuma sai a maganar bashi. Sannan magada, sannan wasiya ma tukun 1/3, sannan a kira magada a ce to ku zo ku samu. Allah ka tsare mu da mutuncinmu a rayuwarmu da bayan mutuwarmu. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala fil ladhi saqada an rahilatihi famata اغسلوه بماء وسدر وكفنه في ثوبين متفق عليه. حديث نقب حديث عبد الله بن عباس ترجمان القرآن، الله يكرم سيده، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذن الله يشي في الذي سقط عن راحلته، dangane da wanda ya faɗo akan taguwarsa, famata sai ya mutu. Annabi ya ce iksiluhu, ku wanke shi bi ma'in da ruwa, wa sidrin da magariya, wa kaffinuhu, ku yi masa likkafani, fi thawbaini, cikin tufa guda biyu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni. Wani mutum ne ana cikin aikin hajji sai ya faɗo akan abin hawansa, ana Arfa, kawai sai faɗo akan taguwarsa, sai aka yi rashin sa'a, yana faɗowa sai taguwar ta taka masa wuya, sai wuyansa ya karye. Ka san wuyan mutum ya karye shi kenan bayan rayuwa. Shi kenan famata sai mutu. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a jana'izarsa yake cewa ku yi masa wanka bima'in wa sidr, da ruwa da kuma magariya, sannan ku yi masa likafani da tufafi guda biyu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan hadisin yana da hukunce-hukunce da yawa. Daga ciki, wanda ya mutu ana cikin aikin hajji, aikin hajjinsa bai yanke ba kuma bai ɓaci ba, kuma za a biya masa ba, ko da aikin hajjin wajibi ne bai yi ba, ba abinsa ba shi. Domin a wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, saboda za a tashe shi filin alkiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka zai tashi yana ranar alkiyama. Kaga mutum ya tashi yana labbaik Allahumma labbaika, Ai ko ba ga maka san ya haye. Kalmar tauhidi yake maimaitawa ya tashi a filin alkiyama. Yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan. Wasu daga cikin malamai suna ganin wannan hadithin fa ya keɓanci wannan mutumin ne shi kaɗai, banda sauran mutane. Bai shafi kowa da kowa ba, iya wannan mutumin ne, khususiyya ce tasa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ce fa innahu yub'athu, za a tambaye shi, shi za a tashe shi, shi suka ce wannan shi ake nufi. To amma gaskiyar magana shine wannan hadithin bai takaita akan wannan mutumin shi kadai ba. Domin dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, innakum tub'athuna ala ma muttum ala ma matu, inna an-nasa yub'athuna ala ma matu alaihi. Mutane za a tashe su akan abin da suka mutu akan sa ne. In mutum ya mutu akan aikin kirki, za a tashe shi akan aikin kirki. In ya mutu akan aikin tsiya, za a tashe shi akan aikin tsiya. Abu na biyu, wannan hadisin yana gwada mana wanka. Manzo Allah ce iksiluhu bima'in wasidr, ku wanke shi da ruwa da magariya. Wankan mamaci mafi yawan malamai sun tafi akan fardu kifaya ne, farilla ce akan al'umma, dole a wanke gawa, sai dai larura. Wani lokacin larura ba yadda aka iya da ita. Kwanaki akwai wani matashi da ya rasu, satinsa guda a ɗaki, ba san ya rasu ba, shi kaɗai ya dama a gidansa. Ya je ya rufe da daddare, ya kwanta, ashe ya rasu. Aka ta nemansa ba a gan shi ba, ashe da ɗaki gaba ɗaya, sai da yankin wurin gaba ɗaya ya yi wari, ya kumbura har ya fashe. Ai ba iya masa wanka ba, ba wanda zai iya masa wanka. Haka aka tattara shi da shimfiɗarsa, aka yi rafin ɗinsa, aka je aka binne shi. To kaga wannan larura ce. Wani zai iya yin accident, sai dai a har hada gaɓoɓinsa, ta yaya za a masa wanka? To sai dai irin wannan, ko wuta ta ƙona shi. Amma in ba aka ba, al'aslu shine wajibi ne al'umma su wanke mamaci. Sannan har yanzu za mu fahimta a cikin wannan hadisin, wankan nan ana haɗawa da magariya. Ita magariya ganyenta a da wato wani aiki take irin na sabulu. Ganyenta in aka daka shi har kumfa yake yi, yana fitar da datti. Shi yasa malamai suka ce magariya ko madadin magariya. Shi yasa babu laifi a sa sabulu a wanke shi. To daga wannan hadisin aka samu yin wanka da magariya da ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, iksiluhu bima'in wa sidr. Sai Annabi ya ce wa kaffinuhu fi thawbaini, ku yi masa likkafani da tufafi biyu. A wata riwaya wa kaffinuhu fi thawbaihi, ku yi masa likkafani a cikin tufafinsa guda biyu. Domin ai mutumin da ya harma da aikin hajji tufafi biyu yake sawa ko? Da zani da mayafi ko? Kwarjalle da gyauto. Shine a gwari-gwarin Hausa kenan. Shine zani da mayafi. To manzo Allah ya ce ku sa shi, ku yi masa likafani da tufafinsa. Suka ce wannan karramawa ce gare shi.
A yi masa likkafani ne tufafin da yake yin aikin hajji da su. Amma abin da aka fi so a yi wa mutum likkafani da tufafi uku kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ya halatta a yi da guda biyu kamar yadda aka yi a cikin wannan hadisin. Idan kuma ma mutum ya mutu a aikin haji ne, suka ce an fi so a masa da guda biyu, karramawa ne gare shi, ya zama wannan tufafin da ya mutu suna jikinsa da su za a yi masa, kar a canza musu wasu. An gane ko? Wa anna Aisha radiyallahu anha qalat lamma aradu ghasala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qalu wallahi la nadri ma nadri nujarridu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama kama nujarridu mautana am la. Alhadith rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wannan hadithin na Aisha radiyallahu anha ne, qalat tace lamma aradu ghasala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da suka yi nufin wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar manzon Allah kenan. Allahu akbar. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Wanka ne ake magana, za a yi wanka, manzon Allah ya rasu. To kai kana jin zaka zauna? Da ana barin wani da an bar shi wallahi. Amma tun da kaga ba a bar shi ba, kai ba za a barka. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu taba sa wani mahaluki kafin kai da goma ba. Da suke cewa za ka mutu, shin ka mutu su da goma za su yi? Ba za su dawoma ba. Lokacin da sahabban Annabi sallallahu alaihi sallama suka yi nufin wanke Annabi alaihi salatu wasalam, qalu sai suka ce wallahi ma nadri, suka ce kai wallahi ba mu sani ba, ba mu san ya za mu ba. Nujarridu rasulullahi sallallahu alaihi sallama, za mu kwabe manzon Allah sallallahu alaihi sallama kama nujarridu mautana, kamar yadda muke kwabewa mamatanmu, amla, ko ba za mu kwabe shi ba, za mu cire masa tufafi ko ba za mu cire masa tufafi ba. Alhadith, Malam Ibn Hajar ya ce har zuwa ƙarshen hadisi, hadithin yana da tsayi ne, sai ya gutsire shi ya kawo mahallu shahid da yake magana akan wanka, iya maganar wankan. Wanda zai tambaya to sun kwabe shi ne ko ba su sun bar shi hakan ne ko ya suka masa? Ba a cire wa manzon Allah tufafi ba, aka yi masa wanka. Saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga damuwa, ya za su yi? Suna ta saɓani, wannan ya ce a to ya za mu yi tunda haka ake yi? Wani ya ce kai yanzu mu cire wa manzon Allah kaya. Duk sai Allah maɗaukakin sanya musu barci, duk waɗanda suke wajen suke tattaunawa sai Allah maɗaukaki kawo musu barci gaba ɗaya. Duk sai kowanne haɓarsa tana faɗuwa a jikin ƙirjinsa. Kawai sai suka ji wata magana, ba su san waye ba, magana kawai suka ji. Kawai suka ji ana cewa ghassilun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa alaihi thiyabuhu, ana cewa ku wanke manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tufafinsa na jikinsa. Hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud. Haka kawai suka ji ana faɗa. Sai ai da zai haɗa Halliru. Akwai saɓani akan Khidir, shin annabi ne shi ko kuwa ba annabi ba ne? Wani bawan Allah ne daga cikin bayin Allah ko kuwa annabin Allah ne? Cikin malaman sunna wasu suna rinjayar da cewa annabi ne, saboda lokacin da suka yi tafiya da Annabi Musa alaihi salam, abin da ya ta yi Annabi Musa yana tambaya, daga ƙarshe da ya zo ya ba shi labarin abubuwan da suka faru, cewa ma fa'altu an amri, yace ba kan umarni na nake aikata abin da na aikata. Umarnin waye kenan? Umarnin Allah yake ba shi. Da wannan wasu malamai suka yana nuna cewa shi annabi ne.
Yana karɓan wahayi daga Ubangiji. Da haka Allah maɗaukaki ne ba shi umarni lokacin da suka shiga jirgin nan itata. Saboda akwai sarki ƙwacewa jirage, wannan jirgin kuma na mutane da shi zai sa aka kwanci ya jirgin ya mata lahani ya abin sha'awa cikin abin da ke karɓa. Wa kana wara'ahu ya'khudhu kull sanatin ghasba. Haka ya ba labarin yaro da ya kashe shi, ya barin katanga daga ya gama ya fa'altu an amri, kuma ba ya da kai ba ne, umarnin Allah ne na aikata. To tun da Musa dai ba shi aka yi wa ga ba, yana shi wahayi masa kenan. Kaga idan ka ce Khidir yana nan, Allah madauki ya ce na li basharin min qablikal khulda, babu wani mahaluki a kafin kai maka samu da shi. Kuma yana rayuwar Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk jihar manzon Allah ya ta zuwa ko sau ɗaya bai zuwa raka annabi ba, ko sau ɗaya ya gudunmuwa. Tunda musamman shi ba ganin sa ake yi ba sai ya ga dama yadda suke faɗa, kawai sai ya je sassare kan makiya annabi sallallahu alaihi wasallam da makiya musulunci kawai, ko sai bacci dai je ya yanka su, sai a ba mu labari, sai manzon Allah ya gaya mana ce ai Khidir ne da ya je yanka su. Ba ku alƙalto wannan ba. Wata rana manzon Allah an yi sallah a Madina, ya waiwaya ya ce ma min nafsin manfusatin ya'ti alaiha mi'atu sana. Ya ce babu wata rai mai numfashi da take bayan ƙasa yau ɗin nan tana nan, ya'ti alaiha mi'atu sana, wanda shekara 100 za ta zo mata face ta mutu. Babu wata rai a bayan ƙasa da take numfashi, annabi ya ce da za ta shekara 100 ba face ta mutu. Daga wannan ranar da annabi ya faɗa, duk in Khidir yana nan ma to kafin shekara 100 ya mutu. Da haka magana cewa Khidir ne ba magana ce ta gaskiya ba, ba magana ce mai dalili cikin Alkur'ani ko ingantacciyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Da haka dai sahabbai suka cire, suka yi wa manzon Allah wanka ba tare da sun cire masa tufafinsa ba. Wannan hadisin yana karantar da mu ashe duk girmanka don matsayinka, in dai kai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, in za a yi maka wankan jana'iza kwabe ka za a yi. An fahimta ko? Kwabe mutum za a yi. Kamar yadda sahabba annabi sallallahu alaihi wasallama saboda sun san kwabewa ake yi, cire tufafin ake, shi yasa suka shiga dimuwa ai. Amma wannan maganar da ta suka samu shi yasa suka ɗauka cewa lalle Allah ya yarda a wanke manzon Allah a cikin tufafinsa. To bayan shi sauran kowa cire shi ake. An gane ko? Wa an Ummi Atiyya radiyallahu anha دخل علينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نغسل ابنته فقال اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك إن رأيتن. هكذا me anaku? Na'am, in ra'aytunna zalika. Ai na ga kawo tawawun ne a nuska ta wannan batta da wani dalili. In ra'aytunna zalika, haka hadisin yake. Bima'in wa sidr waja'alna fil akhirati kafuran aw shay'an min kafur falamma faragna adhannahu فألقى إلينا حكوه فقال عشأرنها إياه متفق عليه. وفي رواية ابدأنا بميامنها ومواضع الوضوء منها. وفي لفظ للبخاري فضفرنا شعرها ثلاثة قرون فألقيناها خلفها.
Wa an Ummi Atiyata radiyallahu anha, hadithin Ummu Atiya, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace dakhala alaina an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya shigo wajen mu, wa nahnu naghsilu ibnatahu, mu lokacin muna wankewa yarsa. Fa qala, sai ya ce igsalnaha thalathan, ku wanke ta sau uku. An gane ko? Igsilnaha thalathan, ku wanke ta sau uku, aw khamsan, ko sau biyar, aw akthara min zalika, ko fiye da haka, in ra'aytunna zalika, in kun ga hakan. Bima'in, ku wanke ta da ruwa, wa sidrin, da magariya. Wa ja'alna fil akhirati kafuran, a wankan ƙarshen ku sanya kafur, aw shay'an min kafurin, ko kuma da ya ce ku sanya wani abu na kafur. Falamma faragna, lokacin da muka gama, adannahu, sai muka sanar da shi, fa alqa ilaina hiqwahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jefa mana tufafin, ya jefa mana zanin sa. Fa qala, sai ya ce ish'irnaha iyahu, ku sanya mata ita tufafin ciki. Muttafaqun alaihi, hadithin Bukhari da Muslim ne. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya, ibda'na bi mayaminiha, annabi ya ce ku fara da madamaitanta, wato ɓangaren dama, wa mawadi alwudu'i minha, da guraban alwalanta. Wa fi lafdh al-Bukhari, a wani lafazin na Imam al-Bukhari, fa dhafarna sha'raha, sai muka yi kitso wa gashinta, thalathata qurunin, muka yi yawo uku, fa alqainaha, muka jefa gashin, khalfaha, a bayanta. Wannan hadisi na Ummu Atiya tana ba da labarin wanka da suka yi wa 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. 'Yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama, matar Abul As ibn Rabi, wanda sun haifi ya ana ce da ita Umama. In ba kuma ta ba, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan wata yarinya, har ana nakaltowa yadda manzon Allah yake ɗaukan ta idan yana tsaye yana cikin sallah yana ɗauke da ita. In zai sunkuya sai ya ajiye ta, in ya tashi sake ɗauko ta. Umama to yar Zainab ce, ita ce wannan Zainab ɗin da ta rasu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ka san ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wa sallama wace ce ƙarshen rasuwa a cikin su? Fatima. Ita ma bayan manzon Allah da wata nawa? Wata 6. Duk sauran sun riga manzon Allah rasuwa sallallahu alaihi wa sallam. To Ummu Atiya tace muna wanki ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya shigo, sai annabi ya ce ku wanke ta thalathan, sau uku. Shine ma'ana iksilnaha thalathan, ku wanke ta sau uku, au khamsan, ko sau biyar, au akthara min zalika, ko ma fiye da haka, in ra'aytunna, in kun ga, in ra'aytunna zalika, in kun ga hakan ya dace. Ma'ana kun ga akwai buƙata, kun wanke sau uku bai fita ba, kun wanke sau biyar bai fita ba, to ku ƙara. Wannan hadithin, wannan gabar ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce igsilnaha thalathan aw khamsan aw akthar, yana nuna yadda ake so a wanke gawa. Ana so wankin ya zama wuturi. Wuturi shine ya zama kirgen da akwai wanda ba shi da dan uwa ciki. A wanke sau uku. Idan mutum bai fita ba sai a wanke shi sau nawa? Sau biyar. Idan bai fita ba sai a wanke sau nawa? Sau bakwai. In bai fita ba fa? Eh, yana nufin an yi tara in bai wanku ba ko? Sai a tafi 11. Daga na har aje 1001 kenan? Ba iyaka? Mafi yawan malamai suka ce wankan nan bakwai ne.
Haka yawa mafi yawan malamai suka ce. Matsalar kawai akwai wata riwaya da ya ce iksilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an aw akthara min dhalik. To kaga kenan ana iya wuce bakwai din ma. La'alla yawan malamai kan bakwai ne saboda da wahala a ce an wanke sau bakwai bai fita ba. In ko aka wanke sau bakwai bai fita to ko aje tara ma ba zai fita ba. Da wahala. Irin mai larurar da ba za ta fitar nan ba ne. Ka san wani haka ne, a wanke sake dawo, a wanke sake dawo, a wanke, to ba zai fita ba. Da haka ƙarin gwargwadon buƙata ne. Asali shine a wanke mutum sau nawa? Sau uku. Haka aka wanke manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan wannan hadithin shi ma ya ce mana bima'in wa sidr, da ruwa da me, da magariya. Suka ce magaryan nan bayan aikin wanke jiki da take yi kamar irin na omo ko sabulu, suka ce har yanzu tana tsantsamewa jiki, ta yadda jiki in an sa masa ruwan magariya yana ɗan jimawa kafin ya lalace. Haka wasu daga cikin malamai suka ce. Sai ya ce waje alna fil akhirati kafuran aw shay'an min kafur. Abu na gaba shine a sanya kafur. Kafur sunansa kafur da Hausa ko? Ba shi da wani suna sai kafur. In an tambaye ka kafur ne daga ina ake samun sa ne? Waye ya san ta ina ake samun kafur? Na? Na? Ba masu sayarwa fa nake faɗa ba. Asali daga me ake san'anta shi, daga me ne ake samun shi? Mu dai kawai muna saya kasuwa. Ko? Kai. A jikin bishiya fa ake samun sa. Na? Yawwa. Yadda ka garo ana samun shi a jikin bishiya, haka ake samuwa shi ma a jikin bishiya ake samuwa kafur.
Tsurowa yake kaman karo.
Na?
Tsurowa yake kaman karo.
Ban fa gani ba. Na gane malamai sun nassanta cewa a jikin bishiya ake samun sa. Abban nan faɗi yayin da na gani. Ko ba haka ba ne? Wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Kafur kan bayan fari akwai wata kala ne? Na? Ana sawa ko? Na yi mamaki ne daga wani malami ya ce wai yana siffanta kafur, wai sai ya ce wai ja. Na ce a'a. To ko kala-kala ne? Amma dai ba kafur da muka sani mukan fari ne, ya fari kal. To ai an ce in kala aka sa masa wani abu ne daban. Muna maganan asalinsa. To na mamaki ne.
Akwai ja. Akwai ja.
Ba mamaki.
Wanda a ledan ma mutum ya saya daga fari da ja din ne ma.
To ai shine suke maganar cewa jan kamar sa masa kala ake sa masa.
Kuma a wannan zamanin wuce shekara 20.
To shi ma kafur kaga akwai kamshi. Mala'iku suna son kamshi. Na haka mamaci a sa masa kamshi a jikinsa saboda mala'ikun rahama suna son kamshi. Sannan kafur shi ma yana da ɗauke da sinadarin da yake sa jiki ya tsantsame baya lalacewa da wuri. Sannan kuma yana maganin ƙwari, yana koran ƙwari wanda za su zo su ciji jikin mamaci. Shi yasa ake so a sanya kafur a wankansa na ƙarshe, saboda ya zama ƙarshen akwai ƙamshi, kuma yana ake da sinadarin da zai ɗan sa jikinsa ya daɗe kafin ya lalace. Allah ka sa mu cika da imani.
Tace falamma faragna adhannahu fa alqa ilaina hiqwahu. Da muka gama sai muka sanar da annabi mun gama wankan. Su waye suka yi wankan kenan? Mata. Wannan yake nuna an fi so mata su wanki me? Su wanki mata. Maza su wanki maza. An gane ko? Wanda ya fi kowa cancanta da ya wanki mamaci shine wasiyi. Idan wani ya yi wasiya ya ce wane ya wanke ni, to shi ya fi cancanta da wanka, ku bar shi ya masa wankansa. Idan bai yi wasiya ba to makusantansa na jini, kamar yadda su Ali dan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, su Fadl ibn Abbas radiyallahu anhu, su suka shiga hidimar wankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qutham ibn Abbas, Fadl ibn Abbas, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anil jami', ku suka yi wanka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna cewa ana so makusanta ne. Kaga ga manya-manyan da suka fi su, su Abubakar da Umar suna nan ai, amma sai ya ga mutum da karambani, shi ba dangin iya ba, ba na baba ba, wo kawai sai zai wuce wajen wankan gawa ya je ta karambani. Asali fa wankan gawa ana so duk wanda ba shi da wani aiki na musamman ma kada je wajen, sai wanda yake aiki, wanda yake ne wanda yake aiki. Amma wanda ba shi da shadul ba ya so ya je, ba ya so. ‘Yan uwa na jini, in dai ba wasu yayi ba, ‘yan uwa na jini wanda suka fi kusa kuma su ake so su masa wanka. Mutum ya mutu yana da ‘ya'yansa su masa wanka, ba sai an ji an nemo wani malami a unguwa ba, ‘ya'yansa. Tunda mun san dole za mu mutu kuma za a mutu mana, me yasa ba za mu goyi wanka ba? Mu ce ba mu iya ba, uzuri ne wannan?
Ko da akwai bambancin addini.
Na?
Ko da akwai bambancin addini tsakanin yaya da uba.
Maganar musulunci muke ana ai. Maganar musulunci muke yi. Me zai kawo kuma aljihun baya wajen mutum musulmi ya mutu? Can da suka re.
Na'am.
To ga gani?
Ba kowa ne zai je ba, balle kuma a samu.
Ai ɗansa wanda ba musulmi ba sai an gama jana'iza ya zo, in akwai ‘yan uwansa aljihun baya da za su masa jaje su su masa suma. Amma harkar jana'izar musulunci ba ake yi, ai musulmi ne suke yi, ba wanda ba musulmi. Coci za a kai shi? Ba coci za a kai shi ba. Amma idan mutum ya yi wasiya to ana gabatar da wasiyi. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yayi wasici, ya ce matarsa Asma'u bintu Umais ita yi wasiya, ya ce in ya rasu ta masa wanka, kuma ita ta yi masa. An gane ko? Ga wannan ma malamai suka tafi akan cewa ashe ya halatta mace ta wanke mijinta. Haka na Aisha mata ce law istaqbaltu amri mastadbartu lama ghassala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama illa nisa'uhu. Tace na yi da na sani, da na sani da ba da wanda zai wanke annabi sai matansa. Haka na Aisha ta faɗa. An yi saɓani akan akasi. Me akasin?
Namiji ya wanke matar.
Miji ya wanke matarsa. Wasu malamai sun hana, suka ce a ya bari kawai sauran mata zo su wanke ta. Ko da ita mace da zaran fa ta mutu ta zama ba matarsa ba, ko ba haka ba ne? Ko matarsa ce? A hukuncin shari'a in ka ce matarsa ce har yanzu duk da ta mutu, to ba dama in da matarsa huɗu ne ita ne ta huɗu, yanzu in ta mutu ba dama ya kara aure kenan, dan akwai guda ɗaya a lahira tana jiransa.
Hukuman a duniya ba matarsa ba ne.
Ba za su yi ba.
Yasa suka ce su suna ganin cewa ba za ta, amma gaskiyar magana mutum zai wanke matarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Nana Aisha, ya ce law mitti qabli la ghassaltuki. Annabi ya ce da zaki mutu kafina na ni zan wanke wanka. Haka manzo Allah ya faɗa. Wannan ke nuna halaccin mutum ya wanke matarsa kenan. An fahimta ko? Amma dangi maza ba sa wanke ‘yar uwarsu mace sai in babu mata. In babu matan ma an yi ta sabanin to ya za su yi wankan? Taɓa jikinta za su yi? Ko sai sun sa su hijabi tsakani, sai sun yi kaza sun yi kaza, ita bayanai. An gane ko? Ta ce falan ma faragna azannahu, muka sanar da annabi, fa alqa ilaina hiqwahu, sai annabi ya jefa mana zaninsa. Fa qala, sai ce ish'irnaha, ku sanya mata shi tufafin ciki. A shi'ar shine tufafin da zaka sa a ciki kafin ka ɗora nasaba. Yanzu gaban singileti shi'ar ne. An gane ko? Ma'ana ya zama shine yake taba jikinta kai tsaye saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin zanin na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka akwai albarka a jiki, da haka a sanya mata a jiki kafin a ɗora wani a sama. A wata riwaya malam ya ce annabi ya ce ibnu adam bi mayaminiha mawadi'il wudu'i minha, ku fara da dama da kuma wurin alwala. Kenan sunnar wankan mamaci ana so ya zama mai an fara yi masa alwala, a fara wanke wajen alwala, sannan ɓangaren jikinsa na dama duka, sannan ɓangaren jikinsa na hagun. A wata riwaya fa dhafarna sha'raha, sai muka yi kitsowa gashinta thalathata qurunin, muka yi mata yawo uku. Sun yi yawo ta gaba annasiya da kuma nan ɓangaren da nan ɓangaren, suka raba gashin nawa? Uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan. Ya ce fa alƙaina ha khalfa, sai muka watsa shi ta baya. Da yake Larabawa ne suna da gashi sosai, kagan nan namu ne ina zai watsu, a ɗaure ta gaba kuma a watsa shi baya? Ai kana yi haka sai haka. Eh, wannan ba zai ɗauro ku. Allah ya sa mu cika da imani. To dole za mu tsaya akan wannan gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah maɗaukaki babu lada, abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukaki ya fi mana. Amma dai ina ganin gaskiya akwai buƙatar lokacin muka kai ƙarshen wannan babin, gaskiya akwai buƙatar mu yi harkar practical jana'izar na aikace gaskiya, saboda kun ga abu ne na dole, kowa gidansu za a mutu, kowa zai mutu. Kuma yanzu muke maganan cewa an fi so kowa ƴan uwansa su masa kayansa. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina.